أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ne Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau wannan shiri zai ringa zuwa muku ne ta fannoni daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci za mu zo da madaidaita, wani lokaci kuma za mu zo da har ma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau ma ina wannan makaranta mai albarka, makarantar Nana Fatima Umar, inda nake tare da yara madaidaita wanda za mu yi magana insha Allahu a cikin wannan maudu'i mai mahimmanci na takaitaccen tarihi na Alkur'ani. Kasancewansu waɗannan ɗalibai ne na tsangaya. Idan ba ku manta ba, na taɓa gaya muku cewa akwai fanni inda ake karatun tsangaya na haddan Ƙur'ani zalla. To kasancewansu waɗannan yara 'yan haddan Alƙur'ani ne, yau insha Allahu za mu ji ɗan takaitaccen tarihi akan Alƙur'ani. Duk da cewa na san muna da ilimi kuma muna da masaniya akan Alƙur'ani, amma zai kasance kamar tunasarwa ne ma waɗanda suka sani, sannan kuma ya zama ƙarin ilimi ga waɗanda ba su sani ba. Amma kafin mu ci gaba da wannan shiri, zan so a ce kowanne daga cikin manyan baƙinmu sun gabatar da kansu. Zan fara ta ɓangaren hannun dama. Malama, bismillah.
Sunana Ramla Aliyu.
To Malama Ramla, muna miki maraba da zuwa.
Sunana Fatima Suleiman.
To Malama Fatima, ke ma muna miki maraba da zuwa.
Sunana Baila'u.
To Malama Baila'u, ke ma Baila'u, ke ma muna miki maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren hannun hagu wanda maza ne a wurin. Malam, bismillah.
Sunana Adam Suleiman.
Malam Adam, muna yi maka maraba da zuwa.
Sunana Mahmud Shaidu Hudu.
To Malam Mahmud, kai ma muna yi maka maraba da zuwa.
Sunana Kabiru Abdullahi.
To Malam Kabir, kai ma muna yi maka maraba da zuwa. To kamar yadda kuka ji manyan baƙinmu sun gabatar da kansu. Kuma idan ba ku manta ba, na ce abin da za mu tattauna yau a kai shine takaitaccen tarihi akan game da Alƙur'ani tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu. Kafin mu ci gaba, zan so in ɗan yi mana tambayoyi har kuma da kuke gida ku bani ansa. Waye zai gaya min a cikin tsawon wani shekara aka sauke Ƙur'ani? Shekara nawa aka ɗauka ana sauko da Alƙur'ani?
Shekara 10.
Shekara 10 ne? Haka ne? Shekara 10 ne? To, waye zai gaya mana kuma Ƙur'ani da aka tashi sauko da shi, an sauko da shi ne jumla guda ko kuma a'a, yaya aka sauke shi?
An sauko da shi ne kowace sura a rarrabanta.
Ya ce an sauko da shi kowace sura a rarrabenta daban-daban. To waye zai gaya mana kuma wane ne ya sauke ya kawo Annabi Muhammad? Waye ne ma'aiki ɗan aikan da ya kawo wa Annabi Muhammad Alƙur'ani daga wurin Allah? Ita kike nuna ko an sa ki ya so ki? Na ɗauka kina so ki yi magana ne. Masha Allah, ya ce mala'ika Jibril. To bari mu karanta mu gani, sannan mu kwatanta ansoshin da suka bayar har ma da wanda kuma kuka bayar a gida, mu gani ko kuma ko daidai yake ko ba daidai ba. To da farko dai, kamar yadda muka sani, Alƙur'ani magana ne na waye? Na Allah. Alƙur'ani magana ne na Allahu subhanahu wa ta'ala, ko wanda ya sauko mana da shi ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mala'ika Jibril shine wanda yake kawo Alƙur'anin zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko lokacin da Alƙur'ani ya fara saukowa, lokaci ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yawan ta'abbudi a cikin wani kogo wanda ake ce mishi kogon Hira, wanda har yanzu akwai shi a garin Makka. Idan mutum ya je zai iya kai mishi ziyara. A cikin wannan kogo Annabi yana cikin ibadan shi kamar yadda ya saba, sai mala'ika ya bullo mishi, ya matse shi, ko yake ce mishi iqra, yake ce mishi wa ma ana biqari, ko yake ce mishi kai karatu, yake ce mishi bai kasance mai karatu ba, shi bai iya karatu ba.
Wannan ya nuna mana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rasulun ummi ne, ko shi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Ya sake matse shi, ya sake matse shi, sai da ya matse shi sosai tukunna ya ce mishi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ko wannan shine farkon abin da ya fara sauka a cikin Alƙur'ani.
Alƙur'ani.
Har manzon Allah ya gudu ya koma wurin matarsa Nana Khadija ta taimake shi da sauran wannan, wanda ba wannan labarin za mu yi ba. To wannan shine farkon abin da ya fara sauka a cikin Alƙur'ani. A cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake raye, bai gushe ba sai da aka sauko mishi da Ƙur'ani gaba ɗaya daga aya ta farko har aya ta ƙarshe. Dukkanin ayoyin da kuka sani a cikin Ƙur'ani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana raye aka saukar da su. Kamar yadda Malam Mahmud ya gaya mana, bai sauko gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba. Idan an ce an sauke Ƙur'ani, wani sai ya ɗauka kaman Alƙur'ani an sauke shi ne lokaci ɗaya sukutum kamar yadda muke da shi a haka. A'a, asali ma Alƙur'ani ba littafi ne guda haka yadda muka san shi, yadda muke ganin shi yau ba. Ko a lokacin da ake sauko da Alƙur'ani, wani lokaci aya ɗaya za a saukar, wani lokaci aya biyu, wani lokaci sura ɗaya sukutum haka ya sauko. Ba a lokaci guda aka sauke shi ba. Mun gane? Wani lokaci yau a yi wahayin aya ɗaya, wani lokaci aya nawa? Biyu, wani lokaci uku, wani lokaci sura ɗaya gaba ɗaya, haka dai, haka dai, haka dai har aka sauke shi gaba ɗaya. To a cikin shekara nawa aka sauke Alƙur'anin nan gaba ɗaya? A lokacin da aka sauke Alƙur'ani gaba ɗaya a cikin shekara 23 ne, ba shekara 10 ba. Mun gane? Tsawon shekara 23 aka ɗauka ana saukewa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Mun fahimta? Lokacin Annabi Muhammad yana nan da ran shi, kuma mala'ika Jibril ba kowa yake gaya wa wa'annan ayoyin ba face Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baki da baki yake gaya mishi, ya karanta mishi, ya sake nanata mishi, ya ta tusa mishi, ya ta tusa mishi. Mun gane? An ɗauki tsawon lokaci mala'ika Jibril kowane shekara yakan zo da aka gama saukewa, yakan zo su yi karatu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sosai da sosai. Har ya kasance shekara na ƙarshe da Annabi Muhammad ya kusa rasuwa sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril sai suka yi bitan Alƙur'ani tare da shi so biyu a maimakon so ɗaya da aka saba. Wannan ya nuna wa Annabi Muhammad alaman wani watakila lokacin shi ya kusa ne. Mun gane? To ya aka yi har sahabbai suka iya karatun Ƙur'ani? Gashi an ce ba a lokaci guda ya sauka ba, amma kuma har gashi yau muna amfani da Ƙur'ani. Tun Annabi Muhammad yana da rai sallallahu alaihi wasallam, idan aka sauko mishi da wani aya na Alƙur'ani, to abin da yake yi na farko shine ya kira sahabban shi waɗanda suke kurkusa ko kuma waɗanda a lokacin suna nan ba su je wani wuri ba, sai ya kira su, sai ya karanta musu kamar yadda Jibril ya karanta mishi, kalma zuwa kalma, kalma zuwa kalma, ba tare da canza kowane harafi ko kuma wani abu daga cikin Alƙur'ani ba. Mun gane? Haka yake karantar da su, su ma sahabban. Ya karantar da su sosai sosai, ya nanata, ya sake nanatawa, ya sake nanatawa. So a lokacin akwai sahabbai da dama waɗanda suka haddace Ƙur'ani. Tun ma in aka saukar, kamar yadda na faɗa ɗazu, aya ɗaya yana sauka ko biyu ne aka sauke mishi, to zai kira su. Musamman a cikinsu wanda aka fi sani babban su shine subhanallah, shine Zaid ibn Thabit. Shine babban wanda aka fi sani, most prominent sahabin Annabi wanda ya haddace Ƙur'ani. Yana daga cikin manyan sahabbai wanda Annabi yake kiransu ya karantar da su Ƙur'ani a ɗaɗɗai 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 ayoyin da suke sauka. Mun gane? Bayan shi akwai Ubay ibn Ka'ab. Mun gane? Akwai Abu Zaid, akwai kuma akwai ɗayan na manta. Suna nan dai da yawa waɗanda Annabi yake koya musu Alƙur'ani tun ɗaɗɗai ɗaɗɗai ɗaɗɗayan ma har suka zo suka haddace Alƙur'ani gaba ɗaya. Mu'adh bin Jabal shine na ɗaya. Mun gane? So yakan koya musu Alƙur'ani har suka haddace Alƙur'ani, har suka san cewan wannan ayoyi in aka tattara su, su za su ba da sura kaza. Wannan ayoyi in aka tattara su kamar yadda mala'ika ya koya wa Annabi, su za su haɗa sura kaza. Wannan aya da wannan aya da wannan aya suna cikin sura kaza. Haka kuma ya koya mishi jerin abu surorin, a daga Fatiha sai Baƙara sai Ali Imran sai Nisa'i sai Ma'ida, haka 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 dukka har aka isa Nasi. Mun fahimta?
To ashe Ƙur'ani maganan wane ne? Maganan Allah ne. Kuma shi Annabi Muhammad babu abin da ya shi, kamar yadda aka aiki Jibril, haka mala'ika Jibril ya kame shi, shi ma haka ya isar wa sahabbai. Mun fahimta? To sai aka zo sahabbai idan aka koya waɗanda suka haddace su sun haddace, sai aka zo kuma aka ga yana da kyau a ringa rubutawa saboda babu abin da ba zai iya faruwa ba ko? Sai aka zo akwai shi Zaid ibn Thabit yana daga cikinsu, da kuma su Abdurrahman da su Abdullahi ibn Zubair da sauransu. Su kuma idan aka saukar da aya, Annabi zai kira su, su ma ya nanata musu, sannan sai su rubuta. Suna daga cikin marubuta Alƙur'ani. Amma yaya suke rubutun a lokacin? Ba wai littafi suka samu guda suke rubutawa ba. Kun san zamanin su ba kamar zamaninmu ba ne. Akwai abubuwa da dama da yanzu mu Allah ya hore mana wanda su Allah bai hore musu ba. Ko littafi da muke gani yanzu ana sassaƙe bishiya a je a sarrafa shi ya koma fefa ya koma littafi guda, to su babu irin wannan duka a zamaninsu. So sai suke samun wasu akan leda za su ɗauka sai su yi rubutu, abin da Annabi ya koya musu sai su rubuta akan leda. Wasu kuma za su samu ƙashi sai su rubuta akan ƙashi. Mun gane? Wasu kuma za su samu wannan na itace, sassaken itace sai su rubuta a kai. Kowa dai yana rubutawa da abin da ya samu a lokacin da ake koya musu. Mun gane? So sun rubuta akan abubuwa daban-daban, kuma kowa wani lokaci idan aya ɗaya ne ya sauka to kawai ayan za su rubuta a inda suka samu ɗin, shikenan su je su ajiye. Ashe wannan ya nuna mana me? A wawwatse abin yake. Alƙur'ani a wawwatse a wawwatse haka yake. Amma dukkan shi suna nan suna rubuce da shi, amma kowa da inda yake rubutawa baya wuri guda. Mun fahimta? Amma Annabi in ya tashi karantar da su zai har ma kafin ya rasu zai sake kiransu ya sake duba abin da suka rubuta, shin daidai ne? Idan ba daidai ba ne a gyara, in daidai ne a sake nanatawa. Mun fahimta? Sai ya kasance sahabbai da dama sun haddace Alƙur'ani kamar yadda kuma kuke haddacewa yanzu. Mun gane? Da yawa daga cikinsu sun haddace. To a haka ake har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu. Babu littafi guda wanda zaka ce wannan shine Alƙur'ani. Kowa dai yawancin sahabbai sun haddace, sannan kuma waɗanda suke da shi a rubuce dan pieces pieces, a ayan sura kaza, a sura kaza suna da shi, amma ba a wuri guda ba. Mun fahimta? To bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu, wane ne khalifan shi da ya bi bayan shi? Masha Allah, Abubakar Siddiq. To lokacin khalifancin Abubakar Siddiq, Alƙur'ani kamar yadda na ce yana ƙwaƙwalen sahabbai ne, sai kuma pieces pieces ɗin da yake sun rubuta sun ajiye, wani akan me muka ce?
Ƙashi.
Kashi.
Wani akan leda, wani akan sassaken itace, duk dai abin da suka samu akai suke rubutawa. To bayan Annabi Muhammad ya rasu, Sayyidina Abubakar ya karɓi khalifanci, sai aka zo aka yi wani yaƙi wanda ake cewa yaƙin Yamama. Da aka yi wannan yaƙin, sai da yawa da dama daga cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani a cikin sahabbai sai aka kashe su a wurin yaƙin. Suka yi me kenan? Suka yi shahada. Ko? Wanda ya mutu a filin yaƙi ya yi shahada. So da yawa daga cikin sahabbai sai aka kashe su a filin wannan yaƙin. Me wannan yake nufi? Da yawa daga cikin Ƙur'ani ya tafi. Ko? Ƙur'anin da muke da shi a ƙwaƙwalen mutane yanzu an ragu ba kaman da ba. Sai Sayyidina Umar sai ya zauna ya yi tunani. Ya ga idan an ce za a yi ta yaƙi irin haka ana rasa sahabbai da suka haddace Alƙur'ani, to za a wayi gari Alƙur'ani ba inda zai je. Mun gane? Wataƙila da ba za mu same shi ba, duk da cewa Allah yana da wasu hanyoyin shi da zai iya isar mana da shi. Amma kuma ku yi tunani, wataƙila da ba za mu same shi yau a ce kuma kuna haddan shi ba. Sai ya nabbahar da Sayyidina Abubakar, shi Sayyidina Umar kenan, yake cewa Sayyidina Abubakar, to fa mu kula da abin da yake faruwa. Gashi yanzu sahabbai masu yawa waɗanda suka haddace Alƙur'ani yau babu su, an kashe su.
A yaƙin Yamama. Me zai hana mu tara Alƙur'anin nan a wuri ɗaya, ya zama muna da wani kundi guda ɗaya wanda Alƙur'ani gaba ɗayan shi yana ciki, a maimakon a wawwatse a wawwatsen nan da suke, da kuma a maimakon suna ƙwaƙwalen mutane ne wanda za su iya mutuwa kamar yadda waɗannan sahabbai da dama suka rasu. To da farko Sayyidina Abubakar sai ya ɗan ji tsoro, yake tunanin baya so ya yi abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yi ba a lokacin shi. Shi baya so ya ga ya kawo wani abu kar ya zo ya zama wani matsala. Amma da aka yi weighing amfanin haɗawan da kuma barin shi, sai aka ga gara a haɗa, kada a zo a yi losing Alƙur'ani. Sai Sayyidina Abubakar ya amince, ya ba wa Zaid ibn Thabit, kamar yadda muka ce shine mafi girman masu hadda da kuma masu rubutu ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka ba shi jagoranci cewan wannan Ƙur'ani da yake ƙwaƙwalen mutane da kuma waɗanda ake da su pieces pieces a wani wuri, a wasu wurare, a haɗa su a wuri guda, a littafi guda, su zama dukkansu suna nan a wuri ɗaya. Mun gane? Aka ɗaura Zaid a kai ya zama shine mai jagorancin wannan abun. Haka kuma aka yi, Zaid ya yi jagoranci, aka yi ta hanyar tantancewa mai tsanani. Muka ce dama mala'ika Jibril shi ya saukar wa Annabi kalma da kalma, shi ma Annabi ya miƙa wa sahabbai kalma da kalma ko? To haka da aka zo rubutawa sai da aka tantance tantancewa fiye da yadda kuke tsammani. Mun fahimta? Za ka zo ka kawo gashi abin da na rubuta lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake nan. Za ka kawo shaidu da suka tabbatar Annabi ne ya koya maka haka, sannan kuma wasu ma suna da irin shi wanda zai tabbatar da cewan hakan ne. Mun gane? So sai ka kawo shaidu, sai an bincika an tabbatar wannan abin da ka kawo genuine ne daga wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma lallai lallai shi ya koya maka. Shaidun nan sun tabbata, tukunna za a karɓa, sai a sa shi a cikin, a sajjala shi a cikin abin kundin da ake rubutawa. Haka aka yi, sai aka samu littafi guda wanda ya zama Alƙur'ani. Mun fahimta? So Sayyidina Abubakar shekara 2 ya yi a khalifanci, sai ya zo ya rasu. Waye mabiyin shi a khalifanci? Sayyidina Umar ko Alfaruk. Shi kuma da ya zo, alhamdulillah, lafiya lafiya, babu wani abu. Amma sai dai akwai abin da na manta ban gaya muku ba. Akwai lokacin da Sayyidina Umar yana masallaci, sai ya ji wani yana karatun Suratul Furqan. Sai ya ji yana karatun Suratul Furqan amma ta hanya daban da shi yanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mishi. Kun san Sayyidina Umar, ai mun taɓa tarihin shi in ban manta ba ko? Mun taɓa tarihin shi. Muka ce yana da zuciya, yana da zafin rai ko? Sai ya ji ba daɗi, ya ji kamar mutumin yana ɓata Alƙur'ani. Wanda yake karatun sunan shi Hisham ibn Hakim. Sai ya ji kamar ya tashi ya yi mishi wani abu, sai ya tuna a gaban Allah yake. Yana sallah ne, sai ya bar shi ya ƙare sallan shi. Yana gamawa sai ya cikumo shi, ya ja shi, suka je gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa Manzon Allah ya ji Hisham yana karanta Suratul Furqan ba yanda shi ya koya mishi ba. Sai ya ce mishi sake shi. Sai ya sake shi. Sai ya ce wa Hisham ya karanta, in ji Annabi kenan. Sai Hisham ibn Hakim ya karanta. Sai ya ce wa Sayyidina Umar shi ma ya karanta. Sai Sayyidina Umar ya karanta. Sai ya ce mishi hakaza nuzilat. Ya ce mishi haka aka saukar. Shi ma da Hisham yayi, ya ce haka aka saukar. Abin da yake faruwa shine, mun san ai yare za a samu yare guda, amma za a iya samun mabambantan kalmomi ko kuma wani abu dai na expression a cikin yaren ya bambanta, amma kuma yare guda ne. Kamar misali Hausa. Yanzu ai akwai Hausan Kano ko akwai Hausan Sokoto, amma kuma akwai kalmomi daban-daban da na Kano daban yake, na Sokoto daban yake. Kuma nan Kaduna kuna da Hausa ko ba ku da shi? To in kuna da shi za a samu shi ma daban ne watakila da na Kano da na Sokoto ko? To haka yaren Larabci ma yake. Akwai dialect daban-daban, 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 amma duka Larabci ne.
So Annabi Muhammad da ya kula ya ga suna da harshe mabambanta a Larabci, sai ya roƙi Jibril, mala'ika Jibril, akan ya koya mishi ta wani dialect ɗin daban ba na Quraysh ba. Mun gane? Ainihi wanda Jibril ya fara koya wa Annabi da dialect ɗin Qurayshawa ne. Mun san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ba Qurayshi ne. To da wannan aka fara koya mishi, kuma shi yaren na dialect ɗin Quraysh shine wanda aka fi amfani da shi, shine wanda Larabawa suka fi sani. Amma watakila 'yan ƙauye da 'yan wasu lungu su kuma wani abu ya caccanza. Kamar yadda dai na yi muku bayani, kaga a Kano in aka ce window, ko ma duk da cewa Turanci ne, Sokoto kuma me suke cewa? Taga suke cewa. Duka dai gashi abu ɗaya ne, amma kuma ya bambanta. Mun gane? Tom. Sai ya roƙi mala'ika Jibril ya koya mishi su daban-daban daban-daban daban-daban. Sai ya ta koya mishi da dialect ɗin wasu Larabawan daban-daban har sai da ya koya mishi guda bakwai. Mun gane? Sai da ya koya mishi kala ɗaya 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 har bakwai. Shi yasa Sayyidina Umar ya ji karatun shi daban, na Hisham ma daban. Mun gane? To sai Annabi ya clarifying musu matsalan, shikenan sai aka tafi. To lokacin da bayan khalifancin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya rasu, sai wa? Sai, masha Allah, sai Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman shi kuma ya karɓi khalifanci. Mun gane? To ana nuna mana lokaci yana yi mana barazana, gashi kuma ba mu gama ba. Ina ga za mu dakata a nan, insha Allahu sai mu ɗaura a episode ɗin gaba, mu tashi daga inda khalifancin Sayyidina Uthman ya fara, sai mu ji shi kuma a wannan lokacin me ya faru. Mun fahimta? To anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.